Barau guguwa bata tafi da shi a arewacin Kano ba. Duk ɗan majalisarsa na tarayya da sanatansa duk sai da ici. Me yasa guguwa bata tafi ba?
To ai shi Barau ɗin yana yanki ɗaya da Ganduje, bai iya ciwo wa Ganduje.
Kawu Sumaila Yanzu ina gwamna bai ciyo akwatinsa ba, sai Barau ne zai zo i ciyo masa akwatinsa. Kuma duk da ƙin da ake wa Barau, duk da ƙiyayyar da ake nuna wa Barau, kuma har gobe har jibi Ganduje ina nuna wa Barau ƙiyayya. Amma na ji wasu hankaki suna magana Barau, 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 suna ƙarya, suna iya shege irin na siyasa. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka, kowa ike cikin APC idan yana da buƙata irin ta Barau, wallahi tallahi ba zan goyi da bayansa ba.
Kowace iri.
Kowace iri ce a duniya, in dai buƙatar Barau ce a siyasa, wallahi ina tare da shi, ba mahalukin da ya isa in goyi da bayansa.
Ko da ta ci karo da ta Kashim.
Ko da ta ci karo da ta Kashin, ba zan goyi da bayan Kashin ba, zan goyi da bayan Barau. Wannan shine magana ta gaskiya.
Bar magana sai
Aqida ce ai. Aqidar PRP kenan, sannan kuma aqidar Nehu kenan, aqidar Santsin kenan, ba munafunci, ba rufa rufa. Wallahi tallahi yau a ce aqidar Kashin ta yi daidai da ta Barau, ba zan yi Kashin ba, zan yi Barau. Saboda Barau na sani farko, kuma shine nake ganin mutumin da i tsarewa talakawa mutuncinsu a Kano, mutum ne mai alheri, mutumin kirki ne. Yanzu yau ka zo ka ce min Barau ba shine ɗan takara a Kano ba, ka gamu da tajarimar Arewa Media Group. Kowaye sai na yaƙe shi, kowane ne, tun daga kan Ganduje abin da ya kai ƙasa. To balantana ka zo a ce wai Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo da gwamna, wai gwamnansa shine ɗan takara. Ai akwai mummunan tashin hankalin siyasa.
Kai fa da kanka kace fa amma zub da makaman.
Wannan gaskiya ne, ba zan yaƙe shi ba, kuma zan ba shi shawara. Amma kakkai tsammanin ne wa Abba alƙawarin cewa idan ya shigo APC zan zaɓe shi, wallahi tallahi ba zan zaɓe shi ba, ga Barau. Saboda Barau na sani, Barau nake yi, kuma Barau zan yi yau, Barau zan yi gobe, Barau zan yi jibi da yadda Allah subhanahu wata'ala.
Yanzu shi Barau ɗin kwamandan da ya kamata ya ja tawaga ne a
Tab ijan, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka bi Barau ka bi jarumin mutum.
Me ya nuna da jarumta?
Jarumtaka, saboda ya riƙe mutanensa, kuma mutum ne wanda bai da tsoro, mutum ne bai da munafuncin siyasa irin na Ganduje, mutum ne bai da shiga da fice irin na Ganduje, mutum ne mai alheri. Ganduje kuma ka san marowaci ne, kuma dama an ce duk inda ka ga rowa hali ne, wannan annabi ya faɗa, halin ko su wane ne, hali ne na mutanen banza waɗanda suke a wuta. Halin alheri annabi ya faɗa hali ne na 'yan aljanna waɗanda suke cikin aljanna. Don haka zo ka ce za ka haɗa Barau da Ganduje, ai faɗa ɓatawa ce. Don haka Allah baya sabon aiki.
Amma cewa aka yi fa idan ya ja tawaga, idan ya tinkari guri ya fahimci cewa wasu abu tare da shi ba.
Dole ne ya riba, domin shi buƙatarsa ta talakawa ce. Yau kuma idan ya shiga hanya iga talaka ba zai biya buƙata ba, wallahi Barau zai komo baya, za mu komo baya tare da shi. Wannan shine babbar aƙidar mu.
To jarumta kenan?
Babbar jarumta kenan, duk abin da zaka ga cewa hanyar da talaka ba za ka shiga tare da shi ba ku tsira, to sai ka rufe hanya. Shine sunnar siyasa.
Ba kutsawa ya kamata ya iya je tsittsigen da ke kai ba.
A'a, ba za mu kutsa ba, saboda menene? Ai sai mun share wa talakawa hanya. To kuma hanyar daman mummunan hanya ce, irin hanyar da su Rabi'u Musa Kwankwaso suka kiretin a siyasa. Wa zai bi ta? Kai ka san akwai tsitsige tsitsige na asara da tsitsige da tsitsige na rashin mutunci a siyasa. Wannan irin layin ba za mu bi shi ba.
Yanzu aka ce fa duk ran da misali za a yi juyin juya hali, a yi sabata juyarta, Kwankwason da kake ganin cewa to aka yi da za su yi gaba da gaba da shi yadda ya ce ya dama.
Ƙarya ne. Barau dai yana da biyayya, amma Barau bai da biyayya akan neman 'yancin al'ummarsa. Barau ba zai wa azzalimi na siyasa da yake zaluntar talakawa, Barau ba zai masa biyayya ba. Mu ma ba za mu yi masa biyayya ba. Ai shi yasa muke son Barau din. Ina da alheri, ina taimakawa al'umma. Amma yau ka zo ka ce NNPP ta shigo, gwamnati shine ɗan takararmu, billahi lazi la ilaha illa huwa, APC ba za ta ci zaɓe a Kano ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, APC ba za ta ci zaɓe a Kano ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, APC ba za ta ci zaɓe a Kano ba. Yau a ce ba gaira ba dalili mun gama bauta, mun gama plan ɗinmu, mun gama fito da ɗan takararmu Barau, ka zo ka ce yau gashi Abba shine ɗan takarar gwamna. Na rantse da girman Allah sai mun kada APC. A sabuwar jama'iyyar nan ƙarshen ta ita za ta ɗau gwamnati. Barau aka ce shine gwamna, ƙarfe 12 mun tura kowa, mun tura kowa. Ai Barau zaki ne a cikin siyasa. Duk jama'iyyar da iman gaza, wallahi sai mun kai ta ƙasa. Wannan shine magana ta gaskiya, ni ra'ayina kenan. Kuma duk mai goyon bayan kwamanda wajibi ne iso Barau, iso Barau.
Idan misali gwamnan kana nufin zaka shawarci
A ba mu fa jikokin NEPU ne fa, ƴaƴan PRP, ƴaƴan kuma santsi. Mu shawarci Barau akan me? Tsayawa za mu mai kare jini biri jini, ba za mu ba Abba takara ba a cikin jama'iyyar mu. Wa?
A ƙi ba wa Barau ɗin takarar.
To shikenan, sai mu goyi da bayan wata jama'iyyar ta zo ta kafa gwamnati. Ko Barau ya ba mu umarni, ba za mu bi ba.
Eh, wai shi ma sai ku ce ya fita ko ya zama.
A'a, ai wannan kuma ra'ayi ne. In ya fita sai mu bi shi, in kuma bai fita ba za mu tsaya mai antifati, sai mun kada jama'iyyar. Wallahi sai mun yi gwaggwa fati ma za mu yi. A Ganduje bai yi antifati ba, Abdullahi Abbas ba su yi antifati ba. A baya ai can na gaba shi na baya kan tura shi. Yasa an aka ce idan mutum shugaba ne, ya shuka abin da kai ya zama abin yayi ga al'ummarsa. To yanzu wannan abin da yi har abada ba zai kankari ba. Wannan antifati din, na rantse da Allah, har gwaggo fati sai mun yi.
Ai shi ma din dai babu tabbas, an ce
Babu wani jakar tsaba. Shi Abba da yake ina da kima da mutunci, kuma ka san shi baya control din kansa, saboda Rabi'u Musa Kwankwaso yake control ɗinsa. Ba dan Rabi'u Musa Kwankwaso yake control ɗinsa ba, Abba mutumin kirki ne, Abba mutumin arziki ne, Abba gwamnan da ta kamata ka goya wa baya ne, da a ce ya cancanta. Amma abin da isa baya iya control ɗin kansa, yanda ka san robot haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya mai da shi, sai abin da i juya shi. Amma ba dan haka ba, wallahi ba za mu ƙi shi ba. Amma muna ƙin sa ne akan mun san sharrin Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Kuma mun tabbata cewa dan ba Allah ne ya taimake shi ya canza ya zama mai ƙarfin zuciya ba, ba zai iya yaƙar Rabi'u Musa Kwankwaso akan ra'ayin al'ummar jihar Kano ba.
Wannan fa kwamanda, kun daɗe kuna wannan, a har zuwa yau an ce an kun gaza kawo wata tartibiyar hujja da za ta goyi bayan wannan.
To ga hujja, to Allah ga hujja. Shi fa ice duk malamin da ya hau mambari iza zage su, sai sun hau mambarin siyasa sun kututume, sun tura yaran su, ba a yi ba. Sannan ya zo ya ce filin idi ko an yi hawa 10 sai an rushe. Da hawansu da bai wuce kwana 3 ba, ba kwamishinoni, ba kowa, ibada umarni aka rushe. Kaga Rabi'u Musa Kwankwaso ne wannan, duk alama nake gaya maka. Sannan ya zo ya ce duk wanda i gida ma akan badala ko wani abu sai an rushe. Ya zo rushe, bayan shi kuma shi ya fara yin gini akan badala. Domin idan ka duba daga ƙofar mata zuwa hauren 'yan balagu, waye i waɗannan gidajen? Shi ne. Daga ƙofar famfo zuwa ƙofar Kakabuga, waye i waɗannan? Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Yana wannan surutu cewa ya sai da makabarta, kabarin raka, waye i waɗannan shagunan? Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Sannan kuma ka duba wancan wajen filin nan na wajen wannan, na wajen FCE ne wannan Rabi'u Musa Kwankwaso idan raba su, waye yayi shi? Shine.
Ai gwamnati tana da damar da za ta yanka.
To shikenan, tunda tana da damar da za ta yanka bubiya, idan mai yi surutu akan Ganduje, tunda shi ma gwamna ne.
Wuraren da bai kamata ba.
To ina ne shi wannan da iya kamata? Duk wannan hauren na kan badala da isa aka rarraba ya halatta?
A lokacin ai ba a yi yawan da aka kawo munzalin da gari.
To gari ya cunkushe duk faɗin kanan nan da ba mu da dutse, ba mu da wani abu, fili ne fetal, kana gani ana yin sababbin unguwanni. Dan me za a yi gini akan badala? Baka san wannan ginin akan badala ba ya ƙara wa cikin birni zafi, ba inda za mu sha iska? Ƙwarai da gaske. Ba inda za mu sha iska?
Tana Badala tana da iska, domin Badala gaba ɗaya za ga a rushe take, don haka ba ta tare iska, shigowa take yi da har zuwa cikin birni. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso isa aka yi benaye. To don haka Rabi'u Musa Kwankwaso, duk 'yan siyasa mu shirya rigima da Bola Tinubu idan ya ce sai ya ƙaƙaba mana Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma buƙatar Bola Tinubu a Kano, na rantse da Allah, idan ya ɗauko Kwankwaso wallahi ba za ta biya ba. Burinsa ya ci zaɓe a Kano ba, wallahi ba zai ci ba. Za mu ɗaure gindi mu faɗa talakawa Atiku ya kada shi.
Masu sauraro.